Cikin jam'iyyar APC zan ce shi Matawalle bai ma da ubangida wanda ya wuce Honorable Aminu Sani Jaji, domin ba zan manta ba, a gidan Honorable Aminu Sani Jaji da yake na cikin garin Gusau a Tudun Wada, a shi Bello Matawallen Maradun ya je ya gurfana ƙasa, ya nemi alfarma na cewa yana nema alfarma Honorable Aminu Sani Jaji yana da structure fucin local government wata 47 rumfa 2516, domin Honorable Aminu Sani Jaji ya mara masa baya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa shi Tukur Dan Fulani ne wannan magana, aka zo aka yi ta jayayya ta shugaban jam'iyya, kuma gidan shi shi Tukur ya zo da kukan shi da hawayen shi, wallahi Jaji ya taimake shi din girman Allah koma shugaban jam'iyya, domin yana so ko babu komai ya bar legacy, ya zama yana da abin da yake tinƙaho cewa ya jagoranci jam'iyya wadda take shugaban ƙasa a cikin wannan ƙasa ta Najeriya.
To duk wannan magana da ake ta yi, kana ganin cewa kafin nan tafiya ta yi tafiya shi Honorable Sani Jaji ba zai raba gari jam'iyyar APC ba?
Wa ke nan Honorable Aminu Sani Jaji? A ba da okasha. Ai duk ne wannan tunani ma ina ganin cewa to bai ma zai shiga cikin siyasa ba kenan. Suna na Sadi Salwa, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan jiha ta Zamfara, magoyi bayan da Honorable Aminu Sani Jaji da kuma matasan Arewa, dan majalisar tarayya mai wakiltar Kauran Namoda da Birnin Magaji a cikin majalisar guda bakwai na wannan jiha ta Zamfara mai albarka.
To Honorable Sadi Salwa, a kwanan nan an ji shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya yi waɗansu kalamai da suka tayar da kura. A matsayinka na magoyi bayan Honorable Aminu Sani Jaji, me ya kawo ka yanzu a DW Hausa?
To alhamdulillahi, yake dai na shigo ne bisa ga wasu kalamai da na ji shi shugaban jam'iyya Tukur Dan Fulani, shugaban jam'iyya na ɓangaren tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Bello Matawallen Maradun, ya yi wasu kalamai na cewa fitar wannan Kabiru Garba Marafa a cikin wannan jam'iyya ta APC gaskiya sun ji daɗi, wanda har cikin kalamansa yake faɗa wasu maganganu cewa ai shi Kabiru Garba Marafa ba shi kaɗai ne wanda suke sa ran ma zai iya fita a cikin wannan jam'iyya ta APC ba, saboda akwai ɗan uwansa wa'anda kusan ma dai su asset ne a cikin wannan jam'iyya ta APC, suna so su kawo masa faraka. Wato shigowar da ni a cikin wannan kafa ta DW Hausa mai albarka cewar ina so in yi kira ni ga shi shugaban jam'iyya, wato cewar ya fito ya faɗi ma mutanen jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC mai albarka, cewa wane ne wanda suke yake faɗa yake a alakanta shi da tsohon sanata Kabiru Garba Marafa, cewa dama dukansu suna jiraye za su fita, wanda cikin kalaman shi ma na ji har yana faɗar cewa ai kamar sun mako shi ko suna shirye-shiryen korar shi wannan ɗayan. To bisa ga wannan shi yasa na ga fata in samu shigowa a cikin wannan kafa domin in kira shi ko kuma al'umma su ji shi sanda zai faɗi waye yake so ya naɗa wannan ya kamata, shi yasa na shigo wannan kafa ta ku.
To Honorable Sadi Salwa, shi shugaban jam'iyyar ta APC ya yi bayani cewa wanda suke zargi har an gan shi tare da gwamna yana wasu al'amurra haka ma ana zargin cewa ya ba da kuɗi a zaɓen cike gurbi da aka gudanar domin a zaɓi jam'iyyar PDP wadda ita ke mulki ba APC ba a jihar Zamfara.
To ni ban san wanne ma suke cewa sun gan shi tare da gwamna ba ko gurin ganin baya ya ba da kuɗi ma har a zaɓi ita wannan jam'iyya ta APC. Gaskiya ni ban ma san da wannan magana ba, kuma ban san wa suke magana akan shi ba.
Ku a matsayin ku na magoya bayan Honorable Aminu Jaji, me yasa kuke ganin cewa ba da shi ake magana ba a wannan magana da shi Honorable wato Dan Fulani yayi? Kasancewar a baya an ji har da irin waɗannan zarge-zargen shi ma an yi masa a baya.
Wato ni abin da sa ba za mu kalli cewa da Honorable Aminu Sani Jaji suke ba, saboda kaga na farko ba su kama suna ba. Na biyu kuma abin da ya sa ni na shigo, ina so in tunatar da al'ummar jihar Zamfara cewa a lokacin da Abdulaziz Yari yana gwamnan jihar Zamfara a 2019, a lokacin da aka zo gurin tsaye da ɗan takara, ya yi abin da ya yi na son kai da son rai gurin ganin ya tsaye da wanda al'ummar jihar Zamfara da ita kanta jam'iyya kaso kam ba ta ma da muradi da shi, ba ta da buƙata da shi. Wanda shine dalilin da yasa aka samu faraka a cikin wannan jam'iyya tun daga wancan lokaci 2019 har zuwa yanzu, wanda aka samu shi Abdulaziz Yari ya assasa wata fitina a cikin wannan jam'iyya, wadda har aka samu wata haɗaka ta wasu mutane suka zama GS, wanda akwai shi Honorable Aminu Sani Jaji cikin wannan GS din. To bancin an gama shi wannan ta'ammali kuma aka dawo aka samu kusan haɗaka da wasu mutane daga ciki, wanda wannan GS ita ce wadda ta yi silar zuwan shi Bello Matawallen Maradun a matsayin gwamnan jihar Zamfara a cikin wannan jiha.
Wanda kotu ta kira shi ta ce a gaggauta rantsar da ita jam'iyyar PDP a ba su mulki a cikin wannan jihar ta Zamfara. Bancin ya dawo cikin wannan, ya dawo ya zama gwamna ne, ya nemi cewa zai dawo cikin jam'iyyar APC saboda yana ganin ba zai iya cin zaɓe ba sai ya dawo cikin jam'iyyar APC. Wanda a wannan lokaci an yi kiki kaka, wanda Dr. Honorable Aminu Sani Jaji shine wanda ya ruwa ya tsaki a cikin jam'iyyar APC. Zan ce shi ne kawai bai ma da ubangida wanda ya wuce Honorable Aminu Sani Jaji, domin ba zan manta ba a gidan Honorable Aminu Sani Jaji da yake na cikin garin Gusau a Tudun Wada, a shi Bello Matawallen Maradun ya je ya gurfana ƙasa, ya nemi alfarma na cewa yana neman alfarma Honorable Aminu Sani Jaji yana da structure fucin local government wata 47 rumfa 2516, domin Honorable Aminu Sani Jaji ya mara masa baya domin ya samu gindin zama a cikin wannan jam'iyya ta APC. Wancan ya dawo da shi cikin wannan jam'iyya, ya yi ruwa ya yi tsaki, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa shi Tukur Dan Fulani ne wannan magana aka zo aka yi ta jayayya ta shugaban jam'iyya, kuma gidan shi shi Tukur ya zo da kukan shi da hawayen shi, wallahi yana neman alfarmar Jaji ya sa mashi baki, sai da ya turo kwamitin shi Tukur Dan Fulani Foundation suka shigo da muhimman mutane waɗanda suke tare, suka shigo cikin gidan Honorable Aminu Sani Jaji, suka nemi alfarma gare shi na cewar Jaji ya taimake shi din girman Allah koma shugaban jam'iyya, domin yana so ko babu komai ya bar legacy, ya zama yana da abin da yake iya tinƙaho cewa ya jagoranci jam'iyya wadda take shugaban ƙasa a cikin wannan ƙasa ta Najeriya.
To duk wannan magana da ake ta yi, kana ganin cewa kafin nan tafiya ta yi tafiya shi Honorable Sani Jaji ba zai raba gari jam'iyyar APC ba?
Wa ke nan Honorable Aminu Sani Jaji? A ba da Okasha. Ai duk ne wannan tunani ma ina ganin cewa to bai ma zai shiga cikin siyasa ba kenan. Ai da Honorable Aminu Sani Jaji shi ya kirki Tinubu a jihar Zamfara. Ai kaf a Najeriya babu wani mutum wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Asiwaju Ahmad bancan an yi zaɓen sa, wanda a cikin jihar Zamfara babu wani mutum wanda ya bada tsabar gudunmuwa da taimakon da Jaji ya bada. Domin Honorable Aminu Sani Jaji ya bada mota guda 70 da ɗaya yaƙin neman zaɓen Bola Asiwaju Ahmad Tinubu a ƙarshen ƙungiyoyinsa wanda suke jagoranta tafiyarsa: Jaji Foundation, Jaji Steering Committee, Jaji Lucky Mayin, Jaji Network, Jaji Vanguard, Jaji Volunteer, Jaji Care. Wannan ƙungiyoyi haka suka taka muhimmiyar rawa a kotun local government wata 47 domin ganin Asiwaju ya samu nasarar lashe zaɓe a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.